بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
حم.
الله أعلم بمراده بذلك.
والكتاب المبين.
Allah yana rantsuwa da Alƙur'ani mai bayyanawan ƙarya da gaskiya.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah ya ce wallahi shi ne ya sanya Alƙur'ani balarabe don a hankalci ma'anoninsa.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Kuma shi Alƙur'ani a cikin Allahul Mahfuzu nan gare mu mai girman daraja ne kuma mai tsananin hikima ne a cikin tsarinsa.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا إن كنتم قوما مسرفين.
Yanzu shikenan sai mu kame game da yi muku wa'azi da Alƙur'ani, sai mu kame kamewa dan kawai kun kasance mutane maɓannata, sai a ƙyale ku, ba za a yi muku wa'azi ba.
نعم، وكم أرسلنا من نبي في الأولين.
Allah ya ce ba za mu ƙyale ku ba, ai mun aiko da yawa daga manzanni a cikin mutanen farko.
وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Babu wani manzo da yake zuwa musu face sai sun kasance suna izgili da shi lokacin zuwansa.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Sai mu halakar da mafiya tsananin ƙarfi daga cikinsu, sannan misalin abin da ya faru a cikin mutanen farko ya zarce a cikin tsarin Ubangiji har zuwa alƙiyama. Wato duk sanda za a aiko manzo, in dai zai kirawo ba za a ba da gaskiya ba, to Allah zai halakar da masu kin ba da gaskiya.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Wallahi in ka tambaye su wane ne ya halicci samai da ƙasai, za su ce da ke Allah mabuwayi masani shi ya halicce su.
الذي جعل لكم الأرض مهادا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Sarkin da ya sanya ƙasa kamar shimfiɗa gare ku, sannan kuma sanya muku tafarkai a cikinta don ku dinga samun shiryuwa zuwa tafiye-tafiyenku da manufofinku.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا.
Sannan shine sarkin da ya sauka muku da ruwa daga sama da gwargwadon buƙatar ku. Yanzu nan za a ga ruwa ya sauka, ana maka shi, ana maka shi, ana maka shi, amma da an zo daidai lokacin da Ubangiji ya san cewa iya buƙatar mu ta samu, shikenan sai a ɗauki abinsa. Wanda in ya bar ruwan ya wuce iya buƙatar da ake buƙata kuma sai ya zama azaba.
فأنشرنا به بلدة ميتا.
Sai mu dinga raya ƙasa wadda take ta bushe da wannan ruwan da muka saukar da shi cikinta.
كذلك تخرجون.
To fa irin yadda ruwan nan ya shiga cikin ƙasa kuma tsiri ya fito daga cikinta, haka yadda kuka shiga cikin ƙasa haka za mu fito da ku idan lokacin tashin ku yayi.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Shi ne Allah da ya halicci nau'o'i daban-daban dukkaninsu, sannan kuma sanya muku daga cikin jiragen ruwa abin da kuke hawa kuke tafiya a kansu, da kuma busashe manyan dabbobi irin su shanu, irin su raƙuma da sauransu da dawaki.
نعم، لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه.
Allah ya halitta muku su don ku daidaita akan bayansu, sannan idan kun daidaita ɗin nan sai ku tuna ni'imar da ya yi muku akan waɗannan dabbobi. Wace ni'ima ce wannan? Idan mutum ya hau abin hawa, to akwai wata ni'ima da Allah ya masa akan wannan abin hawa. Shi ne abin hawan nan ya fi ƙarfinsa, amma Allah ya hore masa shi, ya hau shi, ya kai shi inda duk yake buƙata, ya saukar da shi. Duk wanda ya hau doki to ya san doki ya fi ƙarfinsa. Doki abin da aka faɗa shi ne yana da ƙarfin mutum 40 shi kaɗai, amma yaro ƙarami zai hau doki sai ya juya shi inda yake so. Raƙumi ya fi ɗan adam ƙarfi, amma yaro ƙarami zai sarrafa shi yadda yake buƙata. In ya hau shi duk abin da yake so haka zai masa. To wannan ka sarrafa abin da tabbas ka san ya fi ka ƙarfi, shine Allah yake cewa ita ma wannan ni'ima ce wanda yake cewa ina so mu gode masa akan ta. To kuma ga irin ni'imar wadda ta taho yanzu, wadda kusan ma ta yanzu ta ma fi waccan ɗin irin ta da. Dan idan an tunanin hawan doki da hawan raƙumi a wancan lokacin, to yanzu me ake hawa? Yanzu jiragen ruwa ne manya-manya. Za a samu jirgin ruwa wanda zai iya ɗaukar mutum 5,000 lokaci ɗaya ko sama da haka. Jirgin sama da wanda ake da shi mai ɗaukar mutum 500 ne, yanzu an yi wanda yake ɗaukar mutum 1,000 da wani abu. Amma za a samu cewa wani mutum ne ƙwaya ɗaya zai sarrafa wannan jirgi mai ɗaukar mutum 1,000, ya ɗauki jirgin nan da mutanen nan da kayansu da abin da za su da abin da za su sha, ya keta hazo da su. Mutum ne ƙwaya ɗaya zai sarrafa shi tafi da shi inda yake buƙata. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. To Allah yake cewa sai ku gode mu. Wataƙila ma yanzu ci gaban da aka yanzu wasu jiragen, manyan jiragen ma za a ga mata ne masu ke jan su.
Sai mace yafi gigiya ta kama jirgi da mutum 1000 ta yake ta zo da shi. Ai ni mace babba. Eh, to Allah mun gode maka.
وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا.
Idan kun hau, abin da Allah yake so mu ce, sai mu ce tsarki ya tabbatar wa Allah wanda ya hore mana wannan abin da muke kansa, abin hawan nan.
وما كنا له مقرنين.
Wanda mun tabbatar ba mu da ikon da za mu sarrafa shi ba don horewa da Allah ya mana a kansa ba. Shi ne Allah yake kansa kirari cewa mu san cewa shi ya hore mana, don ba dan ya hore ba ba za mu iya ba. Ta ina za mu da jirgin sama har mu tashe shi, dan adam ya hau da shi sama, ko jirgin ruwa, ta ina? To ba dan ya hore ba za mu yi wannan ba. To kuma daga irin dukkan da muke ishara zuwa gare ta Alqur'ani shine wannan uslubin, subhanallazi sakhkhara lana hadha. Hadha wato suna ne na ishara, sunan ishara ne. Allah sai ya kawo shi dan ya dace da komai. Sanda Alqur'ani ake saukar da shi, abin da aka sani akan abin hawa doki ne da raƙumi, shine ya fice akan abin hawa, doki, raƙumi, jaki da alfadari da sauransu, su suke fice. To amma da Allah subhanahu wataala ya san lokacin da Alƙur'ani ya gama sauka, wani zamani na tafi wanda wani abin hawan zai zo wanda ba dokin ba ne, wanda ba raƙumin ba ne, to sai kawo wata kalma guda ɗaya wanda za ta dace da kowane abu, sai kawo wato sunan ishara, sai ce haza. Saboda haka inda za ka nuna raƙumi ka ce haza a Larabci ya dace, doki haza, su aka sani sanda ake saukar da Alƙur'ani. To yanzu kuma sai aka kawo jirgin sama, sai ka ce masa haza, sai ya hau kansa daidai. Jirgin ruwa, jirgin ƙasa, mota, duk suna cikin haza. To wannan kalmar da Allah ya fahimta da sahara na haza ina cikin dukkan take ke nuna mamakin Alƙur'ani. Magana yake da lokacinsa da lokacin da kuma ya gama saukar kuma, amma amfanin nasa Alƙur'anin yana tafi. Saboda haka sai ya kawo abin da kuma wannan lokacin za a ga da shi ake magana. Eh, dan da ce aka da mu ce subhanallazi sakhara lana al-farasa, mun gode wa Allah da ya hore mana doki ko ya hore mana raƙumi. To yanzu sai mu ce me za mu ce kuma yanzu, tunda yanzu ba raƙumin ne ba, ba dokin ba. Allah sai ya kawo abin da za mu faɗa ya zama daidai da in jirgin ne, idan mota ce, shine haza. Eh.
وما كنا له مقرنين.
Ubangiji, mun san ba mu kasance za mu iya sarrafa wannan abin hawan ba in ba dan horewar da kai mana tasa ba.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Hakika mun wasu komawa ne zuwa Ubangijinmu.
وجعلوا له من عباده جزءا.
Amma sai suka sanya wa Allah wani ɓangare daga cikin bayansa, suka mai da shi kuma wai abokin tarawa da bauta da Ubangiji.
إن الإنسان لكفور مبين.
Suna cewa ai mala'iku matan Allah ne. To lalle mutum mai kafircewa ne, mai bayyana kafircinsa ne.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Yanzu Allah ne ya riƙi 'ya'ya mata daga abin da yake ya halitta, sannan ko kuma ya tsatsance ku da wanda suke mazaje?
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
In aka yi wa ɗayansu albishir da abin da yake saba wa Allah Ar-Rahman misali da shi, sai ka fuskar ta koma ta baki irin ina mai haɗe fushi.
أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Shine misalin wanda suke danganta wa Allah mata din, kuma su ne waɗanda da an ce da su an haifa musu ya mace, sun shiga cikin bala'i kenan. To abin da ba sa so suka rena mun shi suke danganta wa Ubangiji. Allah yake cewa yanzu wanda yake tashi a cikin son kwalliya da son ado shine mata, kuma a wajen jayayya ba zai iya bayyana manufarsa saboda rauninsa ba, su ne mata, su za a danganta wa Ubangiji.
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا.
Sannan suka mai da mala'iku wanda su a gurin Allah bayan Allah ne, suka mai da su wai matan Ubangiji.
أو اشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Allah ya ce to shin sun ga halittar mala'ikun ne har su ga cewa mala'iku suna da wani abin da mata suke da shi, har suka yi musu hukunci da cewa mata ne? Mala'ikun sai gani, sai ga mala'ikun da fatala ko da zani ko da yari, har kuma za su dinga yi musu hukunci da cewa su mata ne? To Allah ya ce da sannu sai ya tambaye su kan wannan abin da suke nan gaban Ubangiji ran alkiyama.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم.
Suka dinga cewa da Allah ya ga dama da ba za su dinga bauta mala'iku ba, saboda haka tunda ya bar su suke bauta musu, kenan Allah ya yarda da wannan bautar da suke yi.
ما لهم بذلك من علم.
Ba su da ilimi na wannan nan ce da suke danganta wa Allah.
إن هم إلا يخرصون.
Allah ya ce ba su kasance a cikin wannan ba sai cikin ƙarya.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Ko kuma mun ba su littafi ne kafin Alƙur'anin wanda suke kankamewa da shi? Ba abin da aka ba su.
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Wani ne sun ce sun sami iyayensu ne akan bautar gumaka, sannan su masu kwaikwayo ne ga abin da suka ga iyayen nan nasu akai na bautar wani Allah din.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Allah ya ce kamar haka ne, ai ba mu aiko gabanka wani manzo zuwa waɗansu mutanen alƙarya ba dai zai musu gargaɗi, face ma'abota ni'imar wannan garin sai sun dinga gaya wa wannan annabin wannan abin da ake gaya maka yanzu. Suna cewa sun samu iyayensu akan tafarki na bautar wani Allah, sannan su masu zarcewa ne kan wannan abin da suka samu iyayensu a kansa.
وجدتم عليه آباءكم.
To gaya musu ya sallallahu alaihi wasallama, yanzu kwa dinga bin abin da iyayenku suke a kansa na bata, ko da na zo muku da abin da yake mafi shiriya daga abin da iyayen nan naku suke a kansa?
قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Sai suka dinga cewa su dai masu kafircewa ne da abin da aka aiko manzannin nasu da shi zuwa gare su.
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Sai muka danƙe su da azaba, ka duba ka gani ya ƙarshen masu ƙaryata annabawansu ya kasance.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Ka ambata sanda Annabi Ibrahim yake cewa da mutanensa da baffansa, hakika ni kubutacce ne daga abin da kuke bautawa.
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Sai dai sarkin da ya halicce ni, hakika ni shine zai shirye ni.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Sannan sai na Ibrahim ya sanya wannan kalma ta tauhidi ita ce kalma mai wanzuwa a cikin zuriyarsa don su koma zuwa abin da yake na daidai.
نعم. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Wanda Ubangiji Allah ya ce shine ya je da su daɗi, Allah kai ka je da su daɗi su da iyayensu, har dai gaskiya ta zo musu, shine Alƙur'ani da kuma manzo mai bayyanawa.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Lokacin da Alƙur'ani ya zo musu sai suka dinga cewa wannan tsafi ne kuma su masu kafircewa ne da shi.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Suka dinga cewa me yasa da aka tashi saukar da Alƙur'anin nan ba saukar da shi akan wani mutum wanda yake mai girma daga mutanen alƙaryar nan ba?
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Allah ya ce to yanzu su ne suke raba rahamar Ubangijinka?
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Allah ya ce to ai rayuwarsu ma ba su suka raba kansu ba, mu ne muka raba musu rayuwarsu a cikin rayuwar duniya.
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Mu ne muka ɗaukaka shashin su akan darajoji dan shashin su ya dinga ɗaukan shashi abin izgili a tsakaninsu.
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Rahamar Ubangijinka ce mafi alkhairi daga abin da suke tattarawa.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Wai su abin da suka so da mutanen Makka da aka tashi saukar da Alkur'ani a saukar da shi kan Walid dan Mugira a Makka ko kuma Urwatu dan Mas'ud Thaqafi, mutane ne sanannu a cikin Larabawan Makka, su ne za su nuna wa Allah irin yadda ya kamata yi kenan. To Allah ya ce ai kyautarsa shi yake zaɓin wanda ya ga dama ya ba shi ita, ba su za su nuna masa yadda zai yi ba. To shi Walid dan Mugira dai ina cikin wanda dama Allah ya la'ance shi, bai samu rabota da Alkur'ani ba, bai gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma Allah ya masa nuna ko iri iri cikin Alkur'ani. To amma shi wannan sai na Urwatu dan Mas'ud Thaqafi ya musulunta, kuma musuluncinsa ya yi kyau, har ya kasance wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin al'ummarsa yana cikin wanda yake gani ya yi masa kama da Annabi Isa, ya masa kama da Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Saboda haka shi Allah ya so shi da alkhairi, ya ba da gaskiya da manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam. Ana son waɗannan baye baye.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Kuma daga cikin tabi'ai, kamar da al-Imam Ibn al-Jawzi a cikin Kashful Mushkili yake faɗa, yake cewa akwai wani, an samu wani tabi'i shi ma Wanda yana kama da manzon Allah alayhi salatu wasalam, sunansa Kabisu dan Rabi'atu, yana kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce sai na Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu su da yawa yakan kiransa ya gayyace shi, in suka zauna sai ya dinga sumbantar goshinsa, sai ina da sun gan shi yana masu kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko sai na Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, so da yawa da ya gan shi kawai sai ya fashe da kuka saboda kamannin nasa da yake ɗaukan kama da Annabi alaihi salatu wasalam.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Allah ya ce ba dan kada mutane su kasance su kafirce su zama akan abin addini guda ɗaya na bauta wani Allah ba, to da sai ya sanya wa masu bauta wani Allah, sai ya ba su wato ɗakuna na zinare da kuma rufi na azurfa da tsaneku wanda za a dinga hawa na daga azurfa da zinare da za su dinga hawa a kanta.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Ɗakunan nasu kuma sai a yi musu ɗakuna, a yi musu ƙofofin azurfa, sannan a dinga sanya musu tsaneku da za su dinga hawa suna dogaro a kansu na daga zinariya.
وزخرفا.
Da kuma abin da yake na tsantsar zinare.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا.
Allah ya ce ba don gudun kada ya zama mumine su rudu da wannan ba, to da haka zai wa kafirai a ba su abin da yake na tsantsar kawa da ado na rayuwar duniyar a duniya, kowa ya ga sun fi kowa abin duniyar. To abin da Allah ya sa ba zai wannan ba, saboda kada masu rauni imani ko su karkata, wannan abin ya burge su ya zama su wancan layin su ma.
والآخرة عند ربك للمتقين.
Allah ku ya ce a gidan lahira da abin da ya tayar da masu imani shi ya fi alkhairi daga wannan abin da aka ambata wanda ake wa kafirai ga mabuta tsoron Allah.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Duka wanda yake bujirewa gaburan ambatan Allah Ar-Rahmanu, baya ambatansa, baya tunawa da wato wa'azin da Allah yake cin Alkur'ani, wannan za mu liƙa masa shiɗan ya zama shi ne abokin zama tare da shi, ba zai taɓa barinsa ba, wala dare wala rana.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Hakika su shaidanu suna tare su gaburan ambatan Ubangiji kuma suna zaton cewa su shiryayyu ne.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Har sai lokacin da suka zo mana, ma'abuta wato bujirewa gaban ambatan Allah din da shaidanin da yake jan su akan haka, to sai idan suka zo gaban Ubangiji sai wannan mutum ya dinga cewa ina ma tsakaninsa da wannan tsakanin wannan shaidani akwai nisan mahudar rana da mafaɗarta, ina ma bai duka tasa ya shiga jikinsa ba. Sai kuma a dinga cewa tur da wannan abokin zama tare da shi, abokin wannan shaidani.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Allah zai ce da su wannan wato jayayya da kuke gabana ba za ta amfana mu komai ba, tunda kun zalunci kawo kanku, lalle ku a wannan rana ababen tarawa ne cikin azabar Ubangiji.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
Ya sallallahu alaihi wasallama, shin kai ne zaka iya jiyar da kurama ko kuma ka shirye makafi ko da sun kasance cikin bata mabayani? Ai ba za ka iya haka ba idan Allah bai rubuta wannan gare su ba.
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
Allah ya ce in mun ga dama mun karɓe ka, ka koma zuwa rahamar Ubangiji, to hakika dai sai mun yi azaba ta damka ta kaskanci gare su.
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Ko dai mu nuna maka ko mu nuna maka ba, za mu halakar da su, lalle mu masu ƙarfi iko ne akan su, ji Ubangiji.
فاستمسك بالذي أوحي إليك.
Ka kankame da abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka na Alƙur'ani.
إنك على صراط مستقيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana kan tafarki madaidaici.
وإنه لذكر لك ولقومك.
Wallahi Alƙur'ani alfahari ne gare ka da mutanenka, domin an saukar da shi da harshen kwan Larabci.
وسوف تسألون.
Sannan kuma za a tambaye ku akan tsayuwa da haƙoƙinsa, kun tsaya da haƙƙinsa ko ba ku tsaya da haƙƙinsa ba.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا.
Ka tambayi wanda muka aiko gabaninka ya sallallahu alaihi wasallama daga manzanninmu.
أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Shin mun taɓa sanya waɗansu alloli da ake bauta musu ba Allah Rahmanu ba? Ba mu taɓa yi ba.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Wallahi mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu zuwa Fir'auni da mutanensa, sai ya je musu ya ce da su hakika ni manzo ne na Allah ubangijin talikai zuwa gare ku.
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Lokacin da annabi Musa ya je musu da ayoyin mu, sai gashi suna masu yin dariya da su.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها.
Muka ba su ayoyi guda tara, ba ma nuna musu kowace aya sai mun nuna musu, sai mun ba su wadda take mafi girma daga 'yan uwarta.
وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Muka dinga kama su da azaba dan wataƙila su komo gabarin kafircin su.
وقالوا يا أيها الساحر.
Suka dinga cewa da annabi Musa, wai ya wannan gwani a cikin sanin ilimin tsafi.
ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
Suka dinga cewa suna son ya roƙa musu Allah na abin da Allah ya saba masa na idan bala, idan wannan jaraba ta same su, da sun gaya musu ya roƙi Allah, Allah yana yaye musu. To roƙa musu Allah ya yaye musu wannan bala'in da aka jarabe su da shi, hakika za su ba da gaskiya da shi.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Amma yayin da muka yaye musu wannan azaba, sai ga su suna warware wannan alƙawari nasu, suna zarcewa kan batansu.
ونادى فرعون في قومه.
Fir'auni dinga shela a cikin mutanensa.
قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي.
Yace ya ku mutane na, inji Fir'aunu yake cewa da mutanen nasa, ba ni ne mai mulkin Misira ba ne? Shin ƙoraman nan na ƙoraman Nil da suke kaiwa suke kawowa duk ba cikin iko na suke kaiwa suke kawowa ba?
أفلا تبصرون.
Sai da mutanen sa, wai me yasa ba sa ganin martabarsa da girmansa?
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين.
Ce wai shine yafi ko wannan wanda yake kaskantaccen, wai na nufin annabi Musa.
ولا يكاد يبين.
Wanda ma mutum ne shi mai guraguran harshe, ba iya bayyana manufarsa saboda tuntuɓan baki da yake kasancewa a cikin bakinsa.
فلولا ألقي عليه أساورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Sai ce wai dan me ba aiko masa da wato kwandagai na zinariya ba, ya zama da su zai dinga yawo yana ado, ko kuma mala'iku su dinga bansa suna gaskata shi, duk abin da ya faɗa sai da gaske kake, gaskiya kake.
فاستخف قومه فأطاعوه.
Shikenan kuwa sai Fir'auna ya rena hankalin mutanensa, suka daka tasa.
إنهم كانوا قوم سوء، إنهم كانوا قوما فاسقين.
Hakika su sun kasance mutane fasikai.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
Allah ya ce to fa lokacin da Fir'auna da shi da mutanensa suka fusata mu, sai muka ɗauke su da azaba, muka nutsar da su baki ɗayansu.
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Muka sanya su marigaya kuma suka wato sun wuce wanda suke za su zo a ƙarshe.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
Lokacin da aka sanya misali da annabi Isa dan Maryamu, sai ga mutanenka suna dariya, wato suna toshe kunnen su gaban jin abin da ake faɗa musu.
وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟
Suka dinga cewa wai gumakansu da suke bautawa su ne suka fi, ko kuwa annabi Isa dan Maryamu sallallahu alaihi wasallam?
ما ضربوه لك إلا جدلا.
Su dinga sanya maka wannan misalce misalce ba sai dai neman musu tsakaninsu da kai.
بل هم قوم خصمون.
Bar dai su mutane ne masu tsananin husuma.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه.
Lallai shi annabi Isa bai kasance ba sai bawanmu ne da muka yi masa baiwa da annabci, in ji Ubangiji, shi ba abin bauta ba ne.
وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Mun sanya shi misali ne shi a cikin Banu Isra'ila, dan an samar da shi ta hanyar samarwa ba tare da uba ba, ta hanyar nahiyar mace kawai.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Ai da mun ga dama da sai mu sanya a doron ƙasar nan mala'iku ne wanda za su dinga kaiwa suna kawowa, kuma ku mu halakar da ku.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون.
Wallahi shi annabi Isa alama ne na alkiyama, da an gan shi ya zo to alkiyama ta to, kuma kar ku dinga kwanto ga abin da ake gaya muku, kar ku kwanto akan dawowarsa da tabbatarsa.
نعم. واتبعون.
Sannan ku bi na cikin abin da nake kiran ku zuwa gare shi na tauhidi.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abin da nake umarnin ku da shi tafarkin Allah ne madaidaici.
ولا يصدنكم الشيطان.
Kar ku yadda shaidan ya dinga tare ku ga wurin ba da gaskiya da Allah.
إنه لكم عدو مبين.
Ya shi magauci ne mai bayyana wan kiyayya gare ku.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه.
Lokacin da annabi Isa ya zo musu, ya ce musu lalle na zo muku da hikima, na zo muku don bayyana muku shashin abin da kuke saɓani a cikinsa na hukunce-hukuncen attaura na lamarin addinin ku.
فاتقوا الله وأطيعون.
Sai ku ji tsoron Allah ku yi biyayya gare ni.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه.
Wallahi Allah ne mahalicci na, shi ne mahaliccin ku, shi kaɗai za ku bautawa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abin da nake kansa tafarkin Allah ne madaidaici.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Amma sai jama'an nan suka yi saɓani a tsakaninsu.
فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Azaba ta tabbata ga waɗanda suka zalunci kawukansu na rana mai raɗaɗi, ran alƙiyama kenan.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Ba komai suke sauraron zuwansa ba sai alƙiyama za ta zo musu a lokacin da ba su hasashen zuwanta.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Masoya juna a cikin wanda suka samu sanayya da juna akan saban Allah, a ran alƙiyama za ka samu shashin su magauta ne ga shashi, sai dai ma'abuta tsoron Allah.
يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Ma'abuta tsoron Allah su ne ran alƙiyama ba wani abin da yake na damuwa ko tashin hankali a tare da su. Za su haɗu da junansu, za su taimaka wa junansu. A nan ne wato muttaquna wanda aka samu haɗuwa da shi a gurin da Allah yake munna. Mutum zai zo wato ya zama aikinsa ya gaza masa, hasanar da yake nema wato bai sami irin adadin da yake buƙata ba, yana neman cikon ko guda biyar ko guda shida. Sai ya fuskanci mahaifinsa ya ce taimaka masa ya bashi. Sai ya ce masa, to in na baka, ni kuma in na samu kaina irin wannan yanayin ya zan yi da kaina? Yi masa uzuri. Mutum ya je gurin mahaifiyarsa ya ce ta taimaka masa, sai ya ce to ita ma abin da mahaifin ne ya faɗa sai ta faɗa masa haka. In ta bayar, ita kuma in ta samu kanta a wannan matsayin ya za ta yi? To sai Allah ya buɗa masa, Allah sai ya masa fatahi, sai ya ce bara in je wurin abokina wanda muka saba da shi a masallaci ko a makaranta. Sai ce wani gani, kaga halin da nake ciki, an ce ko in samu ko kuma ga makomata. Sai ce mu je a je a diba a cikin tawa hasana a baka. Sai ce a to kai kuma idan taka sakamakon idan naka ya zo kuma ka samu kanka wannan matsayin ya za ka yi? Gashi na je ban samu ba, kai in ka samu kanka wannan matsayin ya za ka yi? Sai ce ai ubangijin da na kaunace ka saboda shi na kallo na, na san ba zai bani ba. Duk abin da zan maka zan maka saboda Allah. Ubangijin kuma idan haka ta same ni, ni kuma zai duba abin da ne maka dan shi, ba zai ƙyale ni ba. Sai ya je a ce a ɗiba a cikin tasa sai a cika sa masa, kuma shi kuma Allah ya masa kyawun sakamako. To su ne akhillahu da Allah yake faɗa cewa in dai aka sami hulla baɗantaka saboda Allah a cikin lamarin Allah, to wannan a ran alkiyama ba bakin ciki ba damuwa tsakanin ma'abuta wannan soyayyar. Eh, Allah ka samu daga cikin su.
يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Allah zai dinga cewa da bayansa ma abota tsoronsa, ya ku bayina, babu tsoro gare ku a wannan rana, sannan ba za ku yi bakin ciki ba. Sannan kuma wato waɗannan da suka ba da gaskiya da Allah su ne kamannin bayan nasa, suka ba da gaskiya da ayoyinsa na Alƙur'ani, suka kasance musulmi.
نعم، ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Allah zai ce da su ku shiga aljanna da ku da matayenku duk ana faranta muku.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب.
Za a dinga kewayo gare su da ƙwarrai da kuma kofuna wanda ake shan abu mai sanyi da su.
وفيها ما تشتهيه الأنفس، وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين.
A cikin aljanna Allah ya ce akwai abin da duka rawuka suke jin daɗinsa, akwai abin da kuma wato idaniya take jin daɗin kallonsa, a rai kuma take jin daɗi da cewa tana tare da shi.
وأنتم فيها خالدون.
Sannan babban ni'ima kuma shine in kun shiga cikin ta dawama za ku yi, ba irin gidan duniya ba wanda kuma ni'imata sai an tafi an batta.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Ana ce musu wannan ce sakamakon aljanna da aka gada muku ita saboda abin da kuke aikatawa kyakkyawa a duniya.
لكم فيها فاكهة كثيرة كثيرة منها تأكلون.
Kuna da abin marmari mai yawa a cikinta wanda kuke ci da gare shi.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Wallahi ma'abuta laifi sun tabbata masu dawama ne cikin azabar jahannamu.
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
Ba a sauƙa azaba gare su kuma su ababen bari ne a cikinta.
وما ظلمناهم.
Allah ce bai zalunce su da musu wannan ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai sun kasance su suke zaluntar kawo kansu.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك.
Suka dinga cewa su 'yan wuta, ya Maliku, wato shine mataskacin wutar, suna cewa wai ubangijinsa Ya gaggauta musu hukunci mana, ai gara ma ya kashe su su huta da wannan musibar da suke cikinta.
قال إنكم ماكثون.
Idan sun gaya wa mala'ika Malikun, ya gaya wa Allah wannan saƙon cewa ga saƙon yan wuta, wasu suna roƙon a bar su a cikin wutan nan, wato suna roƙon a yi musu hukunci da a kashe su su huta ko sa daina jin wannan azaba. To ba za a ba su amsa ba sai bayan shekara 1000. Sannan a ce da su, Allah ya ce da su, ya ce da Maliku, gaya musu haka za su dawoma a cikin wannan bala'i ba ran da Allah zai ɗauke shi.
نعم، قال إنكم ماكثون.
Allah zai ce eh.
لقد جئناكم بالحق.
Ai Allah zai ce da su, mun zo muku da gaskiya bisa harshen manzanninmu.
ولكن أكثركم للحق كارهون.
Sai dai yawancin ku ba ku son gaskiya.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Ko kuma dai sun kulla wani lamari ne, in sun kulla, Allah ya ce mu ma masu kyautata kullawa ne.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى.
Ko kuma suna zaton cewa ba ma sanin abin da yake na asirinsu da ganawarsu? Allah ya ce muna sanin komai na aikinsu.
ورسلنا لديهم يكتبون.
Sannan manzanninmu suna nan tare da su suna rubuta dukkanin ayyukansu.
قل إن كان للرحمن ولد.
Gaya musu ya sallallahu alaihi wasallama, a bisa kaddarawa inda za a ce Allah ar-Rahmanu a takadiran fa, a kaddara a ce yana da ɗa.
فأنا أول العابدين.
Inda haka za ta yi, to ni ne farkon mai wanda zan bauta wannan ɗan. Gaya musu haka, domin inda za ta yi a ce Allah yana da ɗa ɗin, waye ya fi kowa kusa da Allah? Ai manzon Allah ne alaihi salatu. Saboda haka inda Allah yana da ɗa, to wanda ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa kusa da Allah, shi zai fara sanin wannan ɗan, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tunda kuma manzon Allah bai taɓa cewa da mu Allah yana da ɗa ba, to Allah ba shi da ɗa.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Sarki ya tabbata wa Allah mahalicin sammai da ƙasai, mahalicin al'arshi, ya girmama gabarin abin da suke sifantawa da shi na abokin tarayya.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Kamar su ya sallallahu alaihi wa sallama su dinga kutsawa cikin wannan batanci nasu, suna wasa a cikin duniyarsu, har dai su game da sakamakon da ake musu alkawarinsa.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله.
Allah shi kaɗai ne sarki abin bauta cikin sammai, shi kaɗai ne abin bauta cikin ƙasai.
وهو الحكيم العليم.
Shi ne mai hikima cikin tsarinsa, masani da halittarsa.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Sarkin da mulki ya tabbata a cikin sammai da ƙasai gare shi, da abin da ke tsakaninsu ya tabbata gare shi.
وعنده علم الساعة.
Sanin tabbacin lokacin alkiyama ya tabbata ga Allah.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Waɗanda suke ba Allah, wanda suke bauta wa na gumakan nan, ba sa mallaka wani abin da ke na ceton kowa, ba kuma wato sa mallaka wani abin da ke na a taimaki wani kowa ko a tallake su da wani abu. Ba sa mallaka komai na daga wani abu da za ce gashi, sai dai wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine yake da tabbacin Allah zai sa a cece shi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma bayan Allah managarta.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Wallahi in ka tambaye su wane ne ya halice su, za su gaya maka Allah ne. To sai ka ce da su, yanzu kun san Allah ne yake halittar ku, dan me ake kawar da ku gabarin ba da gaskiya da shi?
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Aka ce, ya Ubangiji, lalle waɗannan mutane mutane ne wanda ba sa ba da gaskiya.
فاصفح عنهم.
Kai rangwame gabarin su ya sallallahu alaihi wa sallama.
وقل سلام.
Ce musu ba ruwana da ku, an ce wannan ta sauka kafin a yi masa umarnin yaƙar su da jihadi a kansu.
فسوف تعلمون.
Da sannu za ku san menene sakamakon ku.